الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin wannan daren na 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Domin ci gaba da nasihohi ga 'yan uwa musulmi, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin waɗannan darren masu albarka daga cikin darren watan Ramadan, waɗanda muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa muna azummanmu, kuma ya karɓa muna ibadodin da muke a cikin wannan darren dukkaninsu gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, muna masu tunatar da kawunanmu da ku gabaki ɗaya game da hanyoyin samun nasara a cikin rayuwar duniya da kuma rayuwa ta gobe ƙiyama. Babu ko shakka, hanya ta farko da ta inganta a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda har idan bawa ya bi ta, babu ko shakka Allah zai ba shi babban arziki, Allah zai ba shi babban nasara a nan duniya da kuma gobe ƙiyama. Al-khutwatul ula, hanya ta farko daga cikin hanyoyin samun nasara, hanyoyin samun arziki, hanyoyin samun aljanna, hanyoyin samun yardar Allah Maɗaukakin Sarki a nan duniya da kuma gobe ƙiyama shine al-ikhlas. Shine ikhlasi, tsarkin zuciya, yin aiki dan Allah Maɗaukakin Sarki. Al-ikhlas tariqus sa'ada. Ikhlasi shine hanya, shine tafarki na samun arziki, shine tafarki na samun nasara, shine tafarki na samun tsira a wannan rayuwar da kuma rayuwar da kowa yake fuskantar ta a nan gobe. Domin babu ko shakka dukkaninmu masu barin duniya ne. Duk lokacin da zamani ya tsawaita a gare mu, sai an cimma ƙarshen shi. Ƙarshen shi kuma shine za a je wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin ne za a bambanta wanda ke da gaskiya da wanda bayi da gaskiya. A lokacin ne za a ware 'yan aljanna da waɗanda ke 'yan wuta. A lokacin ne za a ware muminai da waɗanda ke kafirai. Ya Allah, ka sa mu cikin masu imani. La yuqbalu amalun, ba a karɓar wani aiki cikin addini. Wala tatammu sa'adatun, wala tahsulu barakatun illa bi salahil qasdi wan niyya. Haka ma nasara ba ta taɓa cika, arziki bai taɓa samuwa a rayuwar bawa, albarka ba za ta taɓa samuwa ba a cikin aikinka da rayuwarka a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, illa bi salahin qasdi wan niyya, sai da gyara manufarka da kuma niyyarka. Niyya ita ce wadda Allah ke dubi a rayuwarka da zuciyarka da aikinka, ba aikin naka ba. Sa'annan ba me kake ba, duk abin da Allah yake dubi shine wannan aikin da za ka yi na addini, don wa za ka yi shi, kan wace manufa za ka yi shi, shine abin da Allah yake duba. Lidhalika amara Allahu nabiyahu bihi sallallahu alaihi wasallam.
A bisa ga wannan ne Allah ya umarci annabinsa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, fi akthar min aya, fiye da aya ɗaya, ayoyi masu yawa a cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Qala ta'ala lah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa Annabi Muhammad, fa'budillaha, to ka bauta wa Allah, mukhlisan lahuddin, kana mai tace addini ga Allah, kana mai tsarkake aikinka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya umarci Annabi Muhammad da ya bauta mishi. Wannan umarnin ya kasance akan duk wanda ya kasance cikin al'ummar Annabi Muhammad. Bayan ka bauta wa Allah, ko za ka bauta wa Allah, da wace niyya ya kamata ka bauta wa Allah? Niyya tsantsa wadda ba ta tare da riya, wadda ba ta tare da sum'a, wadda ba ta tare da ujub, wadda ba ta tare da shirka a cikinta. Ga Allah kaɗai zan yi addini na. Wa qala lah, kuma Allah ya ce wa Annabi Muhammad, qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din. Ka ce ni an umarci ni in bauta wa Allah ina mai tsarkake addini ga Allah, ina mai tsarkake dukkanin ibadodina ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine umarnin Allah ga Annabi Muhammad, kuma shine umarnin Allah ga al'ummar Annabi Muhammad. Umarni ne Allah yake gare ka, yake gare ki, yake ga dukkaninmu gabaki ɗaya. Mu bauta wa Allah muna masu tsarkin zuciya a wurin wannan bautar da za mu yi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk aikin da za mu aikata, mu dage sosai, kada mu yadda wani bawa daga cikin bayin Allah ya kasance yana da kaso a cikin wannan aikin, ya kasance Allah shi kaɗai yake da kaso a cikin wannan aikin. Zalika li'anna asl qabul amal, wannan zai kasance ne ko ya kasance ne saboda asalin da ke sa a karɓi aiki inda Allah, a wurin Allah, al-ikhlas ma'al mutaba'ati, shine a samu tsarkin zuciya tare da kyakkyawan biyar Annabi Muhammad. Aikinka bai kasancewa karɓaɓɓe a wurin Allah sai ya dace an yi shi da ikhlasi. Na biyu fa ya kasance an bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ya kasance aikinka ka yi shi da kyakkyawar manufa, sa'annan ya dace da karantarwar Annabi Muhammad, wannan aikin naka ana fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓe shi daga wurinka. Kamar yadda zaka ji ba waɗannan ayoyin kaɗai ba, da inda Allah yake bayani game da cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba a umarce su ba su bayi, dukkaninmu ba a umarce mu ba sai dan mu bauta wa Allah muna masu tsarkake addini gare shi, muna masu tace bauta gare shi. Idan za mu yi sallah, mu yi ta don Allah. Idan za mu yi azumi, mu yi shi don Allah. Idan za mu yi aikin haji, mu yi don Allah. Idan za mu taimaka ma bayin Allah, mu taimaka don Allah. Duk wani aiki za mu yi ga addini, mu yi ƙoƙari kada wani bawa ya samu kaso a cikin shi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ba a umarce su ba sai don su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini ga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ma a Suratul An'am Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka ce musu haƙiƙa sallata da kuma yankana da nake na ranar sallah ne da dabbobi da nake yi, wannan fa da ibadata da komai nawa ga Allah kaɗai nake shi, ba na haɗa shi da kowa a cikin bautatai. Da wannan ne aka umarce ni, kuma ni ne farkon masu musulmai, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe me ake nema a wurinka kai bawa, kai da za ka kabbarta sallah ka yi, don wa za ka yi sallah? Kai da za ka yi azumin Ramadan, don wa za ka yi azumi? Kai da za ka fara hadda Ƙur'ani ko karatun Ƙur'ani ko ciyar da bayin Allah, don wa za ka ciyar da su? Kai da za ka yi kirki ga mahaifanninka, kai da za ka yi ɗa'a ga mijinki, kai da za ka yi aure, don wa za ka yi shi? Don me za ka yi shi? Kai da za ka karantar da addini, tafsiri ne, nasiha ne, wa'azi ne za ka yi, don wa za ka yi? Allah umarninka yake kai aiki don shi. Idan kai ba don Allah ba, ba za ka samu lada a wurin Allah ba. Haka ma Allah yake cewa wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada.
Duk wanda ya kasance yana fatar ya haɗu da Ubangijin shi salum alum, ba matsala, ba wani firgici gare shi, ya samu aljanna, to ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, ya yi aiki na ƙwarai, kada ya haɗa kowa a cikin bautar Allah. Niyyarka kada kai don ɗan adam, mahaifinka ne, malaminka ne, mijinki ne, waye waye gare ka, kada ka yadda kai aiki don burge shi. Wa ake so ka burge? Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Idan ka burge bayin Allah, ka manta da Allah, aikinka ba zai kasance karɓaɓɓe ba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. So ga wannan ake nema ga dukkanin aikin da za ka aikata, ya kasance wannan aikin ba wanda ka nufa da shi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Ga nan ne in kai aiki a haka, sa'annan ka dace da kyakkyawan koyi da Annabi Muhammad, aikinka zai kasance karɓaɓɓe a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa musulmi, babban abin da ake nema a kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikunmu dukkaninmu, aikinka kada ka taɓa yadda ya kuɓuta daga abubuwa guda biyu. Idan dai ya dace da kyakkyawan niyya dan Allah kawai za a yi, kana mai fatan samun lada a wurin Allah, sa'annan ya dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aikinka zai kasance karɓaɓɓe a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma da biyu ɗin nan sun saɓa, wannan aikin Allah bai da buƙata da shi. Duk wanda yake fatan samun haɗuwa da Ubangijin shi cikin aminci, ya bauta wa Allah. Wannan shine babban nasara. Kada ya haɗa da Allah da kowa a cikin wannan bautar. Idan ya kasance aikin naka kana nufin samun duniya ne, manufa ta ɓaci, niyya ta ɓaci, sa'annan Allah baya buƙata. Babban abin da ake nema gare ka, komai za ka yi, ka dage sosai ya kasance don Allah ne kawai. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance babban niyya ta ta sallah da azumi da hadda Alƙur'ani da karantar da addini, tafsiri ne, wa'azi ne, azumi ne zai yi, taimakon bayin Allah ne, amma abun da yake fata yasa yake wannan aikin dan ya samu yabo a wurin mutane. A yabe shi a ce wane ya ƙware, wane ya iya, wane yana yi, wane gwani ne, ai wane mai taimako ne. So Allah ya ce za mu gaggauta mai abun da yake nema a cikin duniyar. Ba yabo kake so ba, kai aiki don a yaba ka, Allah zai sa a yabe ka. Ba kana aiki ba ne saboda a dinga gaida kai, Allah zai sa a dinga gaida kai ɗin. Ba kana aiki ba ne don a ga mutuncin naka, za a dinga yi. Amma a ƙarshe fa, thumma ja'alna lahu jahannama, sa'annan za mu sanya mai wutar jahannama, yaslaha, zai shige ta, mazmuman madhura, yana abin zargi sa'annan wulaƙantacce, saboda ka yi aiki ba don Allah ba. Duk babban niyya, babban fata shine kai aiki don Allah. Qara al-Imam al-Abid al-Fudail bin Iyad. Al-Imam al-Abid, wani babban gwarzon malami daga cikin malaman sunna da ake kira Al-Fudail bin Iyad, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Ya karanta ƙaunar Allah ta'ala, inda Allah yake cewa, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." A cikin Suratul Mulk da Allah yake cewa, "Allazi khalaqal mauta", wannan da ya halicci mutuwa, "wal hayata", da rayuwa, "liyabluwakum", saboda ya jarabce ku, "ayyukum ahsanu amala", ya ga cikin ku wane ne an mafi kyautata aikin shi. Allah shi ne ya halicci mutuwa, kuma shi ya halicci rayuwa. Duk me yasa aka yi wannan? Saboda Allah ya jarabce ku ya gani. Wannan ibadar da ya ɗora muku ta sallah, wannan ibadar da ya ɗora muku ta aikin hajji, wannan ibadar da ya ɗora muku ta azumi, wannan ibadar da ya ɗora muku ta karatun Alƙur'ani, ibadoji da yawa, don wa za ku yi su? Cikin ku wane ne zai fi kyautata aikin shi? Wane ne zai samu tsarkin zuciya? Sa'annan wane ne zai samu kyakkyawan koyi da Annabi Muhammad? Bayan wannan babban malamin ya karanta wannan ayar, thumma qala, sai ya ce, "Ahsanul amal", aiki mafi kyau, "akhlasuhu wa aswabuhu", aikin da aka yi shi wanda an mafi tsantsa da kyakkyawar niyya, kuma aswabuhu, wanda fi dacewa.
Ƙila, sai aka ce ma wannan malamin, wa ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Me ake nufi da akhlasuhu da kuma aswabuhu? Me kake nufi ne da wannan cewa mafi tsarki sa'an nan mafi kyawu? Qala, sai ce, innal amala, haƙiƙa aiki, idza kana khalisan, idan ya kasance tsarkakakke ne, tatacce ne, da niyya kyakkyawa aka yi shi, walam yakun sawaban, amma bai kasance ya dace da koyarwar Annabi Muhammad ba, lam yuqbal, ba za a karɓe shi ba. Wa idza kana sawaban, idan kuma aiki ya kasance an yi shi daidai da karantarwar Annabi Muhammad, walam yakun khalisan, amma ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba, lam yuqbal, shi ma ba za a karɓa ba. Hatta ya kuna khalisan wa sawaba, har sai ya kasance tsarkakakke ne, dan Allah kawai aka yi, sa'annan kuma ya kasance an yi shi da karantarwar Annabi Muhammad. Wal khalis ma kana lillahi, kyakkyawan aiki tsarkakakke wanda ya kasance dan Allah kawai. Wasawab, wanda ya kasance daidaitacce, ma kana ala sunna, wanda ya kasance akan sunnar Annabi Muhammad. Ashe aikinka idan ka yi shi da kyakkyawar niyya amma kuma an saba wa karantarwar Annabi Muhammad, ba za a karɓa ba. Idan ka yi aikinka kana mai koyi da Annabi Muhammad 100% amma kuma babu kyakkyawan niyya, nan ma ba za a karɓa ba. Dole sai an haɗa biyu ga baki ɗayansu: ka yi aiki dan Allah, sa'an nan ka yi koyi da Annabi Muhammad. Sallah idan ka yi ta daidai irin ta Annabi Muhammad, karatu ka yi daidai, ruku'i ka yi daidai, sujud ka yi daidai, duk wasu azkar ka yi daidai irin na Annabi Muhammad, sai dai ba dan Allah ka yi ba, ka yi dan ka burge mutane ne, ba ka samun lada wurin Allah. Kuma aikin koda ka yi shi da niyya kyakkyawa, kai dan Allah kawai ka yi wannan sallar, dan Allah kawai ka yi wannan karatun Qur'ani ko hadda Qur'ani, dan Allah kawai ka yi azumi, amma kuma azuminka bai dace da irin azumi na Annabi Muhammad ba, sallar ka bata dace da irin ta Annabi Muhammad ba, zikirin da kake bai dace da irin na Annabi Muhammad ba, shi ma ba za a karɓa ba, in ji wannan gurzon malamin yana mai fassara wannan ayar. Ashe me ake nema gare ka? Idan zan yi aiki, na farko, dan wa zan yi shi? Na biyu, ya dace da karantarwar Annabi Muhammad? Idan har sun biyu innan sun taru ga baki ɗaya, bi idnillahi ta'ala aikinka zai kasance karɓaɓɓe a wurin Allah. Ya ƙula Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa la yanfa'i qawlun wa amalun illa bi niyya. Aiki baya taɓa amfanarwa, aiki baya taɓa amfanarwa, wata magana ba ta taɓa amfanin mutum sai fa da niyya. Ko mai zaka faɗi, idan zaka karantar ne, zaka yi wa'azi ne, nasiha ne, jan hankali ne, zaka karanta Alƙur'ani ne, zaka yi zikiri ne ga Allah, zaka yi salati ne ga Annabi Muhammad, zaka yi duk wani aiki da bakinka wannan fa, ko zaka yi wani aiki ne na sallah wanda jikinka zai motsa, ko me fa, idan ya kasance ba a yi shi da niyya ba, wannan aikin Allah baya buƙata. Wala yanfa'i qawlun wa amalun wa niyya, haka ma magana da kuma aiki da niyya ba sa amfanar mutum gabaki ɗaya a gobe kiyama, illa bittiba'is sunna, sai fa idan an bi sunnar Annabi Muhammad. Domin wanda aka umarce mu mai koyi da shi mu al'ummar Annabi Muhammad shine manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ayoyi da yawa suke bayani kan koyi da Annabi Muhammad. Bisa ga wannan, dole ne, ba an so ba ne ga dukkanin wani mutum musulmi ya kasance ibada ta kasance dan Allah kawai, sa'an nan da kyakkyawan koyi da Annabi Muhammad. Duk abin da za ka yi, ko zikiri ne, ka bincike ma'abuta sani, wannan abin ya dace da karantarwar Allah ko ta manzon Allah? Idan ya dace, ka aikata. Idan bai dace fa, ka bar shi. Komai kyawun niyyarka, in dai har bai dace da karantarwar Annabi Muhammad ba, Allah baya buƙata. Bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, babban abin da ake nema gare mu shine ya kasance komai za mu yi dan Allah ne. Ga wannan, al-ikhlas azizun, ikhlasi babu ko shakka abu ne mabuwayi cikin zukata. Duk duniya babu wani aiki da ke da wahala a cikin zuciya da bawa ya same shi fiye da ikhlas.
Ya fi komai wahalar samu a duniya, ya kasance wannan aikin dan Allah kake yin shi. Saboda ɗan adam rayuwa ta an yi ta da son yabo, ba wanda ke son a kushe mishi. Kowa na so a dinga yaba mai, a ce yayi ƙoƙari, yayi kaza. So amma idan aka dawo da janibi na addini da aiki dan Allah, kada ka yi shi dan kowa, kai dan Allah kawai. Ko da ko ba a son shi, kai dai kai dan Allah. Kada kai dan fatar samun yabon wani, ko kai dan fatan samun girmamawar wani. Kowa zai girmama ka, idan har zaka kaskanta a wurin Allah, wannan girman bai da amfani ga baki ɗaya. يقول ابن الجوزي، ابن الجوزي رحمه الله تعالى cikin malaman sunna yake cewa ma aqall man ya'mal lillahi ta'ala khalisan li'anna akthara an-nas yuhibbuna zuhura ibadatihim. Yace babu ko shakka akwai ban mamaki, sa'annan waɗanda ya kasance suna aiki dan Allah ba su da yawa a cikin duniya, sun fi komai ƙaramci. Idan za ka ga mutane 1000 suna ibada, kai dai kai ka gansu, Allah ne kaɗai san cikin su wa yake yi dan shi. Li'anna akthara nas, domin mafi yawan mutane, yuhibbuna zuhura ibadatihim, suna son bayyanar da ibadodinsu. Ya fi so idan zai ibada ya kasance bayyane kinta a wurin mutane. Idan zai je wata sallah ne, ya kasance a lokacin ne zai je sai kowa ya gan shi, zai zo ya kabbarta. Idan zai yi sadaka ne, sai kowa ya gan shi sannan ya basuwa. Idan zai yi kaza ne, ayyuka da yawa na alkhairi, mutum ya fi so ya ga a yaba shi, a ce tabbas wani mai ƙoƙarin ibada ne. Bisa ga wannan, babu abun da ya kai ikhlasi wahala a cikin duniya. Ya Allah, ka ba mu shi a cikin zukatanmu da ayyukanmu. Wa yaqulu Sufyan ath-Thawri, Sufyan bin Sa'id ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, cikin malaman sunna yake cewa ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati li'annaha tataqallabu alayya. Ban taɓa ƙoƙarin maganin wani abu ba da an mafi tsanani a cikin rayuwata fiye da niyyata. Li'annaha tataqallabu alayya, domin niyyata tana jujjuya ni ko da yaushe. Sai na ga zan yi wannan aikin dan Allah, da na ga wani kuma sai niyyar ta kusa canjawa. Sai na himmantu in je in yi wani aiki dan Allah, na kabbarta dan Allah, ko na fara karatun dan Allah, amma da na ga wani, zuciyar sai ta kusan canjawa ga baki ɗaya. Waɗannan malaman na sunna ne fa, waɗanda Annabi Muhammad ya shaide su da alkhairi, suke faɗin wannan. Ina ga mu a wannan halin fa? Wala amalu min ghairi niyya, aiki kuma wanda babu niyya a cikin shi, khalisa liwajhillahi, wadda ake ta tsantsa dan fuskar Allah, taqatun muhaddara wa juhudin muba'thir, aiki ne wanda ya kasance mutum yayi ɓatacce, gurɓatacce, wanda Allah latacce, wanda Allah baya so, ka wahal da kanka. Wa amalin mardud, sa'annan kuma aiki ne wanda ake mai da shi ga wanda ya yi shi. Ka ɓata lokacinka na tsaya kana tarawih in dai ba dan Allah bane. Ka ɓata lokacinka dan kana tahajjud in dai ba dan Allah bane. Ka ɓata lokacinka da yunwarka wurin azumin Ramadan in dai ba dan Allah bane. Ka ɓata dukiyarka wurin taimaka bayan Allah in dai ba dan Allah bane. Ka ɓata lokacinka wurin hadda Alƙur'ani shekara da shekaru, ka hana ma idonka bacci, ka hana ma kanka cin abinci, kana azumi, kana abubuwa da yawa na alkhairi, in dai ba dan Allah bane, wallahi ka ɓata ma kanka lokaci. Wannan aikin da ake ba dan Allah ba, ana mai da shi zuwa ga wanda yi shi, mardudan ala sahibi, ana mai da shi ga wanda yi shi. Wallahu ta'ala ghaniyyun hamidun, Allah mabuwayi mawadaci ne, sa'annan abun yabo ne, macancancin yabo ne. La yaqbalu min al'amal, Allah bai karɓa kowane irin aiki illa ma kana khalisan lahu subhana, sai wanda ya kasance aka yi shi tsantsa dan fuskar Allah madaukakin sarki, dan Allah kawai. Ja'a fi sahih Abi Dawud, ya zo a cikin sahih Abi Dawud wa ghairuhu, da waninsa, min Abi Umama al-Bahili, daga Abi Umama al-Bahili cikin sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita rajulan, me ka gani ga wani mutum ne, gaza, ya je wurin yaƙi, yaltamisul ajra, yana neman samun lada, yana neman samun sakamako, wa dhikra, haka ma da ambato.
Malahu, me ke gare shi cikin wannan jihadin nashi? Shi ba abun da ya kai shi wurin jihadi illa ya samu ganima. Kuma sannan in aka dawo a kama kiran wani jarumi ne, ai yau yayi yaƙin da babu wanda ya shi, yayi jarumtar da ba wanda ya ta. Ya manzon Allah, shi me ke ga wannan wurin Allah? Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la shay'a la, bai da komai. Fa'adaha alaihi thalatha marrat, ya sake maimaita ma Annabi Muhammad wannan maganar so uku. Manzon Allah, mutum ne je wurin jihadi, ba abun da ya kai shi illa ya samu ganima, sa'annan a dinga ba mushi, me ke gare shi? Ya Rasulullah, mutum ne ya je wurin jihadi, ba abun da ya kai shi illa ya samu ganima, ya samu lada, a dinga ambaton shi, me ke gare? Rasulullah ya kul, shi ko manzon Allah yana cewa la shay'a la, bai da komai. Thumma qal, sa'annan manzon Allah ya ce, bari ka jiya, inna Allah la yaqbalu min al'amal, Allah bai karɓa kowane irin aiki, illa ma kana lahu khalisan, sai wanda ya kasance an yi shi keɓantacce, tatacce, tsarkake dan Allah kawai, wa butughiya bihi wajhullah, sa'annan aka nemi samun fuskar Allah da shi. Kai da zaka je wurin karantarsuwa, kai da zaka je makarantar addini, kai da zaka yi azumin Ramadan, kai da zaka je tarawih, kai da zaka je tahajjud, kai da zaka yi sadaka, kai da zaka yi kaza, dan wa zaka yi shi? Dan Allah ne ko ba dan Allah ba? Idan dan Allah ne ka tsira, idan dan mutane fa ka halaka cikin rayuwarka. Wa fi Sahih Muslim, haka ma akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, ya qula alaihi salatu wassalam, manzon Allah yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ana aghna shuraka ya'ni shirk, ni ne an mafi wadatuwar masu shirka game da shirka. Man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki cikin addinin nan, ashraka ma'iya fihi ghairi, yayi tarayya wani na da shi cikin wannan aikin, taraktuhu wa shirkahu, zan bashi da kuma wannan da yayi tarayya da ni da shi a cikin ibadata. Ni na fi cancantar idan za aiki a yi shi dan ni kawai. Wanda ya halicce ka, wa sawwaraka, ya suranta ka, fa ahsana suwarak, Allah ya kyautata ka, wannan fa ya kasantar da kai a cikin duniya, ya baka ni'imomi kala-kala ba tare da ka neme shi, ka nema a wurin shi ba. Shi ya fi cancanta aiki dan shi. Idan ko kai aiki ba dan shi ba, kai dan wani, za ka je wurin shi a gobe kiyama, nan ka wahala kanka. Idan ka je wurin shi fa baka da ladar komai a gobe kiyama. Ya Allah, ka samu ikhlasu cikin zukatanmu. Haqiqatul ikhlas, me haƙiƙa ne ikhlasi? Me ake nufi ne da ikhlas? Al-ikhlas an takuna niyyatuk, shine niyyarka ta kasance fil amali, a cikin aiki, lillah, dan Allah kawai. La turidu biha ghayra Allah, baka nufin wani Allah da ita. La riya'un wala sum'a wala taqarruban li ahadin. Baka nufin kayi wannan aikin ne dan ka nuna ma wani, baka nufin kayi wannan ibadar ne dan ka jiyar da wani, baka nufin kayi wannan ibadar ne saboda ka samu kusanci ga wani cikin halittun Allah. Wala tataqarrabu minan nas madahan, kuma wannan aikin idan zaka yi shi, kada ka yi shi dan ka samu kusanci ga mutane saboda su dinga yabonka. Wala takhsha minhum qadahan, sa'annan baka jin tsoron aibantawa ko sukar mutane saboda kayi aiki don Allah. Fa idza kanat niyyatuka lillah, idan niyyarka ta kasance dan Allah wahdahu, shi kadai, wa lam tuzayyana amalak, baka ƙawata aikinka ba, min ajal bashar, a dalilin mutane, fa anta mukhlisun, to kai ne wanda ke aiki dan Allah. Sai an samu wannan sannan ikhlasu yake kasancewa. Wannan shi ake buƙata. Duk wani motsinka, duk wani aikinka, komai naka na ibada dan Allah kawai. Sallarka, azuminka, qiyamul layli ɗinka, sadakarka, tarawih ɗinka, tahajjud ɗinka, ɗa'arka ga iyayenka, ciyar da iyalanka, ɗa'a ma mijinki, wannan kyautata ma iyalanki, duk wannan ya kasance dan Allah za ka yi shi. Kada ka yi aiki dan neman kusancin mutane, kada ka yi aiki saboda neman biyan wata buƙata daga wurin Allah, ka sanya wannan aikin ya kasance wata hanya da za ta sa Allah ya biya maka buƙatarka. Ga nan ne matsala mai girma ke faruwa a wannan halin. Duk aikin da za ka yi, ɗan uwa musulmi, ka dage sosai, kada ka taɓa yadda a samu cikin mutane wani ya samu rabo a cikin shi sai Allah. Sa'annan kada ka yi amfani da wannan aikin naka ka yi shi a dalilin Allah ya biya maka wata buƙata daga cikin buƙatocin duniya.
Aiki ana yin shi ne kawai don Allah. Qul inna salati wa nusuki, kace sallata, haƙiƙa sallata da yankana da rayuwata da mutuwana da ibadata da komai nawa ga Allah suke, ubangijin talikai, shi kaɗai ake ma. Fal ikhlas huwa nisyanu ru'yatul khalq. So idan ka fahimta, ashe ikhlasi abinda ake nufi da shi shine ka manta da gwadawa halittu aikinka, ka manta da yin aiki don yabawar halittun Allah Maɗaukakin sarki, ka manta da yin aiki saboda samun yabo a wurin wani cikin bayin Allah Maɗaukakin sarki. Bidawamin nazari ila al-khaliq, ana buƙatar ka dawamar da ganinka a cikin zuciyarka da ibadarka zuwa ga mahalicci, shine Allah. Faman tazayyana linnas, duk wanda ya ƙawata aikin shi dan mutane, bima laysa fihi saqatun min ainillah, fa akhlasa jami'a a'mali bima laysa fihi saqatun min ainillah, ga abun da ya kasance baya samun kayar da kai daga idon Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana, idan ya kasance ka ƙawata aikinka dan mutane ga abun da zai sa kimarka da darajarka ta faɗi a wurin Allah, so babu ko shakka wannan aikin Allah baya buƙatar shi. Duk aikin da za ka yi in dan Allah ne, ko da mutane ba sa buƙata, ai ibada ana yin ta dan Allah ne, so kai dan Allah. Kada ka damu da sukar mai suka, kada ka damu da zagin mai zagi, kada ka damu da aibanta mai aibantawa, domin kai kaɗai za ka mutu. Idan ka mutu, kai kaɗai za ka cin kabarinka, sa'annan kai kaɗai za a zo a ma tambayarka, kai kaɗai za ka miƙe farfajiyar kiyama, kai kaɗai Allah Maɗaukakin sarki zai keɓance da kai ya ce maka, "Wane, ka tuna kayi kaza, kayi kaza?" So a wannan halin me za ka ce ma Allah ne? Me za ka gaya ma Allah ne a wannan halin? Idan ya kasance ka yi aiki a ɓoye, da daddare ka je ka kwana kana ta bautar Allah, ba bacci, karatun Ƙur'ani kawai kake yi, hadda Ƙur'ani kawai kake yi, kana ta salati ga Annabi Muhammad, kana ta zikiri, kana ta tunanin lahira, kuka kawai kake dan Allah kawai, sai ka waye gari kana cewa, "Ai jiya ban samu bacci kyakkyawa ba saboda na kwana jiya karatu kawai nake yi." Kaga wannan aikin ba dan Allah ka yi shi ba, daman ka yi ne dan ka zo ka jiyar da mutane, so Allah baya buƙata. Ko a gaban mutane kake kana wannan aikin, me yasa kake yin shi? Kana yin shi ne dan ka nuna kai wani ne, kai wani ƙwararre ne, kai wani babba ne wanda ke da wani ijtihadi a cikin rayuwarsa. Nan ma baka da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa, "Man samma'a asamma'a Allahu bihi." Duk wanda ya aiki dan ya jiyar da mutane aikin nashi na bautar Allah, wanda nan Allah kawai ake shi, so Allah zai jiyar da shi abin nan da yake so ya ji a wurin mutane. Me kake so ka ji? A ce wani kai akwai ƙoƙari sosai ko zaka samu a wurin su, amma wurin Allah fa baka da lada gobe kiyama. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Haka ma duk wanda ya aiki a gaban mutane wanda ake dan Allah, dan ya faranta mutane rayuka, ya faranta musu zukata, shi ma dan wannan yi, shi ma Allah zai nuna mai abin nan da yake so ya gani wurin mutane. Me a dinga taɓa mashi ko a dinga ma kabbara ne, so an maka, amma wurin Allah fa ba za ka samu ko da kallo kyakkyawa a gobe kiyama. Bisa ga wannan, me ake buƙata gare ka? Fa akhlis jami'a a'malik lillahi subhana. Ka yi ƙoƙari gwargwadon ikonka wurin tsarkake dukkanin ayyukanka ga Allah Ubangiji su maɗaukakin sarki. Wala ta taɓalla li ahadin, kada ka taɓa yadda ka nuna ma kowa wannan aikin naka, kowa ya shi. Wa adkhil nafsaka fi qawlihi ta'ala, ka shigar da rayuwarka a cikin faɗar Allah Maɗaukakin sarki, "Qul inna salati," ka ce haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, duk sun tabbatar ma Allah, dan Allah kawai nake yin su, kuma dan Allah kawai zan yi su. Ubangijin rabbil alamin, ubangijin talikai, la sharika lahu, bana haɗa shi da kowa, bana haɗa shi da komai a cikin aikina. Wa bidhalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai. Ƴan uwa musulmi, min thamaratul ikhlas, akwai daɗin da ikhlasi ke jawowa a cikin zuciyar bawa. Akwai wani irin zaƙi da ake samu idan bawa na aiki dan Allah, amma sai ka nace sosai, domin ashaddu shay'in fi dunya al-ikhlas. Abin da fi komai tsanani duniya shine ikhlas. Kafin ka samu cikin mutane 1000 wanda ke aiki dan Allah, yana da wahala sosai. Al-ikhlas tariqul janna. Ikhlasi ita ce hanya ta aljanna. Duk wanda ya aiki dan Allah zai samu aljanna.
Qala ta'ala, Allah ya ce, innakum ladha'iqul azabil alim. Lallai ku waɗanda ke saba wa Allah, waɗanda ba sa bin dokokin Allah, lallai za ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Ya Allah ka kare mu. Wa ma tujzauna, kuma ba za a saka muku da komai ba, illa ma kuntum ta'malun, sai abinda kuka kasance kuna aikatawa, domin Allah baya zalunci. Idan kaga alkhairi, daman kai ka yi shi. Idan ma kaga sharri, kai ka aikata shi. Inna Allah la yudhimu mithqala dharra, Allah baya cutar bayin shi ko da daidai da ƙwayar burburra ne wannan fa. Wama Allah yuridu zulman lil ibad, Allah baya nufin zalunci ga bayi. Inni haramtu zulma ala nafsi, Allah ya ce a cikin hadithul qudsi, ni na haramta zalunci a karan kaina, waja'altuhu bainakum haraman, kuma na sanya shi a tsakaninku haramun ne, fala tadhalamu, kada ku zalunci. Hasha lillahi an yadhlima ibada, babu ko shakka Allah ya fi ƙarfin zalunci bayan shi. Illa ibadallahi al-mukhlasin, sai bayan Allah waɗanda aka tsarkake musu ayyukansu, waɗanda ya kasance ayyukansu dan Allah kawai suke, su ne kaɗai ba za su ɗanɗani azaba mai raɗaɗi ba a gobe kiyama. Allah ka samu a cikinsu. Ula'ika lahum rizqun ma'lum, waɗannan su ne ke da wani arziki sananne wanda Allah ya sanar da su. Da me da me? Fawakihu, akwai kayan marmari wa'innan fa. Akwai kayan marmari a cikin aljanna. Gwadda ne wannan fa, ayaba ne, kankana ne, grapes ne wannan fa, berry ne, dukkanin wasu kayayyakin daɗi waɗanda rai ke buƙata ya ci wannan fa ya ji daɗi, akwai su a cikin aljanna. Amma waye Allah ya taskace masu? Waɗanda suka yi aiki don shi kawai. Ba sa nufin kowa da bauta su sai don Allah. Allah ka samu cikin su. Wa hum mukramun, kuma sannan su abin karramawa ne, abin darajantawa ne. Me yasa? Saboda sun yi aiki don Allah. Fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. Allah ka samu a cikin su. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin fa'idar da ake samu da zaƙin da ake samu idan bawa ya aiki don Allah. Na biyu, al-ikhlasu rif'atun wa ulu. Ikhlasi ɗaukaka ce, sa'an nan daraja ce mai girma. An Sa'ad ibn Abi Waqqas, daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya, haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala lah, ya ce mishi a lokacin da ya zo ya diba shi baya da lafiya. Yana cikin halayen Annabi Muhammad, yakan je ya diba ɗaliban shi idan ba su da lafiya. Sai Annabi ya ce mishi, innaka lam tukhallaf fa ta'mal amalan, kai fa ba za a taɓa raya ka a cikin duniya ba. Ma'ana matuƙar aka raya ka a cikin duniya, fa ta'mala amalan, sai ka aikata wani aiki na alkhairi, tabtaghi bihi wajha Allah, kana mai fatan samun fuskar Allah, illa zdatta bihi darajatan wa rif'a, sai face ka ƙara samun daraja da kuma ɗaukaka a wurin Allah a gobe kiyama. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghayruhuma. In dai har zaka rayu a cikin duniya, ka yi aiki wannan na alkhairi, in fa dan Allah ka yi shi, to sai ka samu daraja, ka samu ɗaukaka a cikin rayuwarka. Sai Annabi Muhammad yake ce mishi, hatta ma taj'al fi fi imra'atik, har abun da kake sanyawa a cikin bakin matarka, idan dai ka ciyar da iyalinka dan Allah, sai Allah ya baka lada. Ga nan ne masu iyali, duk za ka yi aiki ka dage sosai, wannan aikin da kake yi ko ciyar da iyalinka ya kasance dan Allah kake musu, taimako ne. Idan mahaifi ya ciyar da iyalan shi, ya ciyar da ɗan shi ko ƴar shi, in dai yayi dan Allah sosai, Allah ya bashi lada a cikin rayuwa tai. Na uku, ƴan uwa musulmi, al-ikhlas mani'un min tasallut ash-shaytan 'ala al-'abdi. Ikhlasi yana cikin fa'ida ta da daɗin da ke cikin shi, yana hana shaiɗan ya samu damar shiga a cikin aiki da rayuwar bawa, babu ko shakka. Me yasa? Qala ta'ala an Iblis, Allah madaukakin sarki yana cewa game da rayuwar Iblis, la'anatullahi alaihi ila dawamid dunya. Qala, ya ce, fa bi'izzatika, shaiɗan ya ce, ya Ubangiji, na rantse da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'in, wallahi sai na batar da su, sai na halakar da su, sai na kuskure su daga hanyar ka gabaki ɗayansu. Iblis ya tawassuli da izzar Allah maɗaukakin sarki cewa matuƙar ya kasance bayin nan fa, tunda har ya kasance fa bima aghwaytani, tunda har ka kore ni, ka la'ance ni, ka ƙyale ni, ka waccartake ni, ka tafi, ka ce in bar maka bayinka gabaki ɗaya, sa'an nan in sauko daga sama. Tunda ka mini wannan, ni ko na rantse da buwayarka sai na halakar da bayi gabaki ɗayansu, dukkaninsu gabaki ɗaya. Wannan shine babban burin shaiɗan a cikin duniya. Duk abin da yake fata shine Yaga kowa ya koma yana aikata abin da Allah baya so. Kaga wannan na shaye-shaye, wannan na zinace-zinace, wannan na faɗace-faɗace, wannan na zalunci, wannan na cutar da iyalan shi, wannan tana cutar da mai gidanta, wannan na cutar da ɗaliban shi, wannan na cutar da ƴan ƙasar shi, wannan na kaza, wannan na kaza, shi yake buƙata. Yaga ana zubar da jini, abin da ya kasance su suna aikatawa a farkon halittar su a cikin duniya, Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Domin waɗanda na fara zama a cikin duniyar nan shiɗanu ne. Daga baya kasance suna bauta ma Allah wasunsu, wasu kuma sai suka fanɗare suna jafa'i a doron ƙasa, suna aikata abin da Allah baya so. A dalilin wannan sai Allah ya tura bayan shi ulu ba'sin shadidin, waɗanda ke da ƙarfi, wannan fa mala'ikun Allah, alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, waɗanda ba sa tsoron kowa a cikin duniya. Suka zo suka halakar da na halakarwa, suka kashe na kashewa, aka ɗauki mutanen kirki daga cikinsu, wato aljanu. Daga cikinsu akwai Iblis. Bayan an ji da shi ƙarshe fa, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi zartar da wata buwaya tashi da wata hikima na sawo mutane a cikin duniya, sai ya halicci Annabi Adam. Da ya halicci Annabi Adam, sai ya umarci dukkanin mala'iku su yi sujuda gare shi. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Wata aya, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, ko kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. An ce dukkanin mala'iku su yi sujuda ga baki ɗayansu gawa Annabi Adam. Sujuda ce da Allah umarce su, wannan ba dan bautar Annabi Adam ba, umarni ne Allah ya ba su, kowa yayi sai bancin wa Iblis. Shi sai ya ƙi, yayi girman kai. Allah ce saboda ya kasance a cikin kafirai. Ƙarshe fa Allah Maɗaukakin sarki ya kore shi ga baki ɗaya, ya tsine mai da albarka. Sa'annan bai gushe ba sai dai dalilin fitowar Annabi Adam da Hawwa alaihi salatu wassalam daga cikin gidan aljanna. Ya fidda su cikin wannan ni'imar da Allah ya ba su, ga su suna son zawoma cikin aljanna, amma dalilin wannan makirin, wannan aduwwun mubin, wannan babban maƙiyin namu da babu wanda ya fi kamata mu riƙa maki yi fiye da shi, fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi maki, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sai da ya fidda su wannan fa ƙarshe Allah ya ce mi ihbitu minha jami'an, dukkanin ku fito a cikin ta gabaki ɗaya. Annabi Adam ya sauko da shi da Hawwa. A dalilin wannan fa ya kasance shi ko ya ce tunda har ka mini Allah, fa bima aghwaytani la aq'udanna lahum siratakal mustaqim, tunda har ya kasance ka tsine mini, ka kore ni gabaki ɗaya, so ni ko sai na zauna akan tafarkin nan naka ga bayanka gabaki ɗayansu. Ma'ana sai na zauna dukkan wata hanya ta alkhairi na hana su yi alkhairi cikin rayuwarsu, sai na hana su yin sallah, sai na hana su yin azumi, sai na hana su yin aikin hajji, sai na hana su taimakon bayinka, sai na hana su yin alkhairi, sai na dinga sa faɗa tsakaninsu da junansu, sai na dinga suna faɗa da junansu, kashin junansu, sai na sa wannan. Sai ya ce fa bi'izzatika. Shi kuma da ya faɗi wannan fa sai Allah ya ce mishi idhhab faman tabi'aka minhum, ka tafi to duk wanda ya bi ka daga cikin su, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka ajma'in, ni ko sai na cika jahannama da kai da duk wanda ya bi ka gabaki ɗaya. Wannan alƙawarin Allah ne, kuma inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai taɓa safa alƙawari. In dai ka bi Allah zaka tsira, idan ka bi Iblis fa zaka halaka. Ga wannan ne shi kuma sai yake cewa wal atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajid aktharahum shakirin. Iblis yake ce ma Allah, ni ko sai na zo musu ta gefen dama, ta hagu, ta ƙasa, duk wata hanya ta alkhairi sai na toshe musu gabaki ɗaya, har sai ya kasance ba za ka samu da yawansu suna gode maka ba. Allah na muna baiwa amma muna gode ma waninsa. Allah shi ya halicce mu bauta masa, ba ma bauta masa, mu yi aiki dan shi amma ba dan shi muke ba. To ganan sai ke cewa to ya Ubangiji, saboda izzaka da buwayaka, ni ko sai na batar da su gabaki ɗayan su. Sai amma ya kawo istisna'i saboda ya san akwai Allah al-wahidul qahhar rabbul izza. Allah sai ya ce ma Allah illa ibadaka, in bancin wasu bayinka, minhum daga cikin su, al-mukhlasina, waɗanda ka tsarkake su, waɗanda ka tsarkake su. Babban burin shi ɗin shine kasance aiki idan zaka kada kai shi dan Allah, ka saba wa abin da Allah yake so, ka yi abin da Allah baya so, shi ya kai fi buƙata. Bai so ka aikata abin da Allah yake so, saboda me yake buƙata? Ya kasance ku waye gari a cikin wutar jahannama. In kuka waye gari a cikin wutar jahannama gabaki ɗaya, Zai miƙe ya zo magana cewa fa a wannan halin fa, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Ubangiji fa Allah ya muku alƙawari na gaskiya, ni ma na muku alƙawari, in kun bi ni za ku samu daɗi cikin rayuwarku. Haka ma Allah muku wannan, ni kuma fa akhlaftukum, sai na saba muku. Fama kana li alaikum min sultan, kuma ni bani da wata hujja kanku, ba ku da wata hujja akai na gabaki ɗaya, illa an da'autukum, kawai kiran ku na yi, fastajabtum li, sai kuka karɓa mini. Kawai na ce ga hanyar zina, sai ka bi. Na ce kada ka je kai sallah, kawai sai ka je. Ka ganni ne? To fala talumunni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum, ni kan fa yanzu ban iya fidda ku, wa ma antum bi musrikhi, kuma ba ku iya fidda ni a cikin jahannama. Ta riga da ta kare gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kare mu ga wannan mummunan huɗuba ta shedan, ya Allah. So mu dage ƴan uwa mu yi aiki dan Allah. Na huɗu, babban fa'ida da romon da ke cikin ikhlasi shine al-mukhlis mahfuz bi hifdillah min kulli makruh. Wanda ke aiki dan Allah tsararre ne da tsaron Allah maɗaukakin sarki daga dukkanin wani mummunan abu cikin rayuwa. In dai kana aiki dan Allah, Allah zai kiyaye ka da dukkanin wani aibi cikin rayuwarka. Qala ta'ala, Allah ya ce an Yusuf, game da Annabi Yusuf, kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha'a innahu min ibadina al-mukhlasin. Kamar haka ne, linasrifa anhu su'a, dan mu juyan mai da mummunan abu, wal fahsha'a, da alfasha, innahu min ibadina al-mukhlasin, domin shi ya kasance daga cikin bayinmu waɗanda aka tsarkake su. Kaga kai ba za ka yi tsarkake kanka ba, sai dai ka nemi Allah maɗaukin sarki tawfik cikin rayuwarka. Ka ɗauko rayuwa ta Yusuf, Nabiyullah ibn Nabiyullah ibn Nabiyullah, annabin Allah, ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya kasance Imra'atul Aziz, wata mata ta wani minista wadda yake zaune a gidanta, wanda ya kasance sun ɗauki takammulan al'amuran shi, takallufi ga baki ɗaya, ta neme shi da alfasha. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. Wannan da ke cikin gidanta ta neme shi da abin nan alfasha ga rayuwarta, ta neme shi da ya zo ya lalaci da ita. Wa ghallaqat al-abwaba, sai ta kulle dukkanin kofofin gidan. Lokacin ba kowa a ciki, ta kulle su ga baki ɗaya. Gashi Annabi Yusuf, Allah ya bashi kyakkyawan kyawu wanda yake fitinar dukkanin wata mace da za ta kalli Annabi Yusuf. Kai ba mata ba, hatta da maza za su sha mamaki ga irin wannan halittar. Subhanal khaliq. Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai fi kowa iya halitta, ya sawwara kai baka kyau cikin rayuwarka. Ta kulle ƙofofi ga baki ɗaya bayan ta ga kowa baya a cikin gidan. Wa qalat, ta ce mishi, haitu lak, na baka rayuwata, ma'ana ka zo ka yi alfasha da ni. Me ya ce? Saboda bawan Allah ne. Ga nan ake buƙatar kullum ka dinga sa Allah a cikin rayuwarka. Sai ya ce ma'adallah, ina neman tsarin Allah, Allah ka kare ni ga wannan bala'in. Qala ma'adallah, ya ce ina mai neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsanu mathwaya, haƙiƙa ubangiji na ne wanda ya kyautata mini makomata. Innahu rabbi ahsanu mathwaya, innahu huwal, innahu rabbi ahsanu mathwaya, haƙiƙa shine ubangiji na wanda ya kyautata makomata. Sai me? Innahu la yuflihu adh-dhalimun, haƙiƙa azzalimai ba sa taɓa samun rabo, ba sa taɓa samun nasara a cikin rayuwarsu. Ƙarshe ga wannan halin fa, sai Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi Yusuf, ya taimaki Annabi Yusuf, Allah ya fidda shi daga wannan bala'in a cikin rayuwarsa. Allah ya kawo mishi tsari daga wannan alfashat. Saboda me? Sai Allah yake cewa ga wannan halin, muka fidda shi daga wannan bala'in, daga cikin wannan rigimar da yake cikinta. Saboda me? Innahu min ibadina al-mukhlasin, saboda shi ya kasance daga cikin bayinmu masu tsarki, waɗanda ya kasance Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye su daga dukkanin wata alfasha da kuma wani kaidi a cikin rayuwa ta, saboda abin da Allah maɗaukakin sarki baya so. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa, walaqad hammat bihi, tabbas ta yi himma da ta ƙoƙarin jawo Annabi Yusuf ya aikata wannan alfashar gare ta.
Wa hamma biha, shi ma har yayi himma da ya aikata wannan abun. Illa Allah na kawo wannan abun ne ba dan naƙasta darajar Annabi Yusuf ba. Laula an ra'a burhana rabbi, inda ba lan da ya ga hujja daga wurin ubangijin shi ba da sauƙi da Allah ka mashi, da ashe ya fada zuwa ga aikata wannan aibin. Kadhalika nasrifa anhu su'a, shine wanda Allah yake bayani haka ne saboda mu a canja shi, mu juya da shi daga mummunan abu. Innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi ya kasance daga cikin bayinmu waɗanda aka tsarkake su. Wastabaqal baba, suka yi tsere, suka yi rige rige zuwa ga ƙofar gida, ya ruga a guje. Kaga a wannan halin yayi tawakkuli ga Allah, ya ce ma'adallah, amma akhadha bil asbab, sai ya ruga. Wa qaddat qamisahu min duburin, ta keta rigar shi a baya ta baya, saboda tana so ta jawo shi ya aikata wannan mummunan abin gare ta. Wa alfa ya sayyida haladal bab, kawai sai suka haɗu da wannan mai gidan nata a wurin ƙofa. Saboda makirci da kutungwila da wannan abun na mata wannan fa, qala, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, da kariyar murya wannan fa. Yanzu wa meye sakamakon wanda ya nemi lalaci da iyalinka? Ta karere mishi, ta yi kuka saboda me? Makirci na nasu. In illa an yusjana, ai babu abin da fi dacewa da shi sai dai a tura shi a gidan yari, aw azabun alim, ko kuma a mishi wata azaba mai radadi. Annabi Yusuf sai yake cewa qala hiya rawadatni an nafsi, ita wallahi ta nemi ni kaina, ba ni ne su ba. Wa shahida shahidun min ahliha, aka samu wani mai shaida shaida daga cikin iyalanta, in kana qamisuhu qudda min qublin, idan ya kasance riga tai, to da za a gane wannan abun shine adiba, idan riga tai take ce a baya, fa sadaqat wa huwa min al-kadhibina. In kana qamisuhu qudda min qublin, idan ya kasance rigar shi ta kece ta gaba, fa sadaqat, to ita ke da gaskiya, wa huwa min al-kadhibin, to fa shi yana cikin makaryata. Domin ai alamun cewa riga ta kece a gaba, ma'ana yana attempting in ya je ya aikata wannan alfashi gare ta kenan. Ita kuma fa bata bari ba, tana ta ƙoƙarin abun nan kuɓucewa hatta ya ga mishi riga a gaba kenan. Amma sai ce wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan ya kasance riga tai ta kece ne a baya, fa sadaqat, fa kadhabat, ita ta faɗi ƙarya, wa huwa min as-sadiqin, to shike cikin masu gaskiya. Domin alamu kenan ya ruga ne a guje, sai ta bi shi a baya tana so ta jawo shi, sai ya aikata wannan alfashi tare da ita. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, sai Allah ya wani hikima tashi nan, ya sa wani alkhairi ga wannan cikin wannan hukuncin da ke faruwa. Sai aka diba ga riga ta take ce a baya. Qala, sai ya ce to innahu min kaidikunna, wannan yana daga cikin kaidinku. Sai shi wannan mai hukuncin da ke cikin iyalanta shi ya faɗi wannan. Allah yana ba da labarin cewa wannan yana daga cikin kaidinku, makircinku ku mata. Inna kaidakunna azim, domin kaidinku, makircinku mai girma ne. Ba kowace mace ke samun wannan ba sai wadda Allah ya kiyaye, saboda akasarin mata saboda raunin zuciya da imani sukan samu wannan a cikin rayuwa. Mace komai abun nan naka tana kakarewa da kuka, wannan ɗaya ta karere maka zuciya, ta haukata maka lissafi ga baki ɗayan shi. Kuma kowa yake sai ka fidda hawaye nan da nan, zuciya kana karya ga baki ɗaya. Sai ya ce mashi Yusuf, kai Yusuf, a'rid an hadha, ka kau da kai daga wannan, ka manta, wastaghfir li dhanbik, ke ko ki nemi gafarar ubangijinki, innaki kunti min al-khati'in, domin kin kasance daga cikin masu kuskure. Ganin fa aka samu fa cikin halin fa shiga cikin tajraba kuma. Wa qala niswatun fil madina, aka samu wasu mata a cikin wannan birnin. Wa qala niswatun fil madina, wasu mata a cikin wannan birnin suka ce imra'atul aziz, matar fa ministan nan fa Aziz, turawidu fataha an nafsihi, tana nufin tana abin nan neman saurayinta wanda ke mata aiki a gida, houseboy nata, an nafsi, daga rayuwar shi, tana neman shi da ya zo alfasha gare ta. Qad shaghafaha hubba, kai so ne ya haukatar da ita gabaki ɗaya, saboda mai ta fitinu ta haukace saboda son da take mishi. Inna lanaraha fi dalalin mubin, mu ko tabbas muna ganin ta a cikin wata irin bata bayyananniya. Falamma sami'at bi makrihinna, ita ko ta aji kunni, aka zo aka bata labari ga abun da ke faruwa, kin ji kin ji ga abun da ke faruwa fa. Ta ji duk abun da suke faɗi, ta ji kowa mata suna faɗin kaza take yi, ai tana neman house boy ɗinta ga lalaci, waye waye. Ta ji duk wannan makircin nasu ga baki ɗaya, ana ta kukkunsawa, saboda mata na da irin wannan rayuwar da abu ɗaya ya faru ka gani ya fara spreading, yana watsuwa kaɗan kaɗan, an ce kaza.
Wata ta ƙara kaulasan a ciki, wata ƙara kafin ta ƙara bakon ciki, wata ƙara abubuwa da yawa a ciki. Ta jiya me ya faru? Arsalat ilaihinna, sai ta aika tana neman su gabaki ɗaya. Ta ce su zo, an shirya wata irin liyafa. Wa'adat lahunna muttaka'a, ta musu tattalin wurin zama, aka gyara musu falo, aka gyara musu abinci. Wannan fa wa atat kulla wahidin minhunna sakina, ta ce a ba kowa ɗaya daga cikin su wuƙa, saboda za a yanka fawakihu, kayan marmari. An kawo su apple, an kawo su ayaba, an kawo su kankana, waye waye, duk wasu kayan marmari an kawo. Ta ce a kawo wuƙaƙe. Akwai hikimar ta sa ta aikata wannan. Wa qala, sai ta ce ukhruj alaihinna, Yusuf, ka fito ka wuce a wurinsu. Tana so ta nuna musu ita fa abun nan da ta aikata fa ba ma fa'alatha an nafsiha. Me yasa? Shaghafaha hubba Yusuf, hubba Yusuf, son Yusufa ne ya haukatar da ita, burkuta mata lissafi ga baki ɗaya. Falamma ra'aynahu, lokacin da matan suka ga Annabi Yusuf, akbarnahu, kawai su suka girmar da shi. Kowa kallon shi yake yi, kowa hankalin shi ya tafi, baki da hanci da kunne da idanu, komai yana kallon wannan halittar ta Allah madaukakin sarki. Wa qatta'na aydiyahunna, suka dinga ta katsa yanka hannuwansu ga baki ɗaya. Tana yankan apple amma ba ta ma lura da tana ta daina yankan apple har ta kai da hannunta. Son ya riga da ya haukata ta, ya burkuta mata lissafi, ya kai ta cikin tsololin sama gabaki ɗaya cikin rayuwarta. Suka dinga ta yankan hannuwansu. Wa qulna, suka ce na hasha lillah, ma hadha basharan, kai wallahi wannan ba mutum ba ne. In hadha, wannan kan ba komai ba ne fa illa malakun karim, kawai dai wani mala'iki ne mai karimci a wurin Allah. Wannan ba mutum ba ne, irin wannan kyan kuma. Qala, tace fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. To kun ga fa wannan shine abin da kuke ta zargi na kan shi. Ni ma kun ji ba dan wannan ba ne. To ni an samu dama ga abin da na yi, ban yanka kaina ba gabaki ɗaya. Ku fa yanzu kun yanka kawunan ku. Wala qad rawattuhu an nafsihi, tabbas wallahi na neme shi daga alfasha daga kanshi, ya bani kanshi. Fasta'sam, sai ya kiya. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, kuma lalle fa har yanzu ban sauka kan manufata fa, in dai bai aikata wannan abin da na umurce shi ba, la yusjananna, sai na yi dalilin da zai sa a kai shi gidan yari. Wala yakuna min as-saghirin, kuma lallai sai ya kasance a cikin kaskantattu. Haka dai Annabi Yusuf shiga cikin wannan halin fa, ya ce qala rabbi sidna habbu ilayya, ya Ubangiji wannan bala'in ya mini yawa, mata duk sun koma sun haka ce kan mutum ɗaya, mazajen su gabaki ɗaya ba sa samun focusing gare su, ba sa samun attentiveness, ba sa samun lura su kula musu da haƙoƙansu gabaki ɗaya saboda Yusuf. Ya ce ya Ubangiji, gidan yari shi an mafi soyuwa a gare ni mimma yad'unani ilaihi, fiye da irin wannan alfashi da suka kira na zuwa gare ta. Ya Allah, gara in je gidan yari. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, idan har baka juyar da ni daga wannan kaidin nasu ba, asbu ilaihin, zan fa afka in je in aikata wannan abin da baka so. Wa akun minal jahilin, kuma sai in kasance cikin jahilai. Roƙon Allah yake. Fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijin shi karɓa mishi. Fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah ya juyan mai daga kaidin su. Innahu huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji sa'an nan masani. Ka roki Allah duk bukatarka. Ya Allah ka shigar da mu. Yana cikin abin da ake nema ga ikhlasin ka shine ya kasance ikhlasu in kai dan Allah, Allah zai kiyaye ka kamar yadda ya kiyaye Annabi Yusuf da tsarkin imanin shi. Ya Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta mana kurakuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.